Gaskiya fi sabilillahi ya dace mu nutsu, mu hankalta, ku buɗe kunnuwanku da idanunku ku ji abin da zan gaya muku. Kowa a cikin ku nan ya san zaɓe gabatowa yake. To ba fa za mu yadda a maimaita gidan jiya ba. Ba za a ce za a naɗa mana wanda za a ce a'a naɗa shi aka yi ba zaɓe shi ba. Zaɓe za mu yi na wanda jama'a suke so, muka tabbatar da cewar jama'a ne suka zaɓo shi, kuma iyawarsa da ƙwarewarsa ita ta kawo shi wannan matsayi. Amma ba bari za mu yi a yi abin da aka yi a gidan jiya kuma ya sake maimaituwa ba. Ba zai yi wallahi.
Gaskiya ne ciyama, ni ma kaina ina tare da kai. Kamata ya a nemo ɗan mutunci kuma gidansu 'ya'yan mutunci wanda ya san mutuncin 'yan siyasa kuma ya san mutuncin al'umma.
Wato idan na fahimce ku, kuna nufin ya kamata a samu wanda yake da tarihi da nagarta, mutum ɗan dangi kuma ɗan asalin wannan jiha. To idan muka yi haka, mun yi wa kanmu ƙiyamar laili, mun kuma taimaki al'umma.
Very good.
Na ji daɗin wannan kiran da kai mana.
You get the point.
Oh, ni woman leader. Ni da wani baki zan tafi in je samu mutane in kai musu tallan ɗan takara a yanzu a irin wannan halin da ake ciki ba? Waɗannan maganganun duk da aka faɗa, ban ga wani ɗan takarar da ya cancanta da wannan abun ba a yanzu dai.
Albishirinku, Da ƙyar da su goshi na samo mana wani mutum ɗaya tak wanda dukkanin siffofin da kuka zayyano ya cancanci wannan siffar.
Goro. Waye shi?
An haife shi 17 ga watan April a 1976.
A Kafin Madaki, ƙaramar hukumar Ganjuwa. Mahaifinsa ma'aikacin lafiya ne da yake wa ƙaramar hukumar Ganjuwa aiki da ma jihar Bauchi baki ɗaya. Bayan rasuwar mahaifinsa, ya koma hannun kawunansa Alhaji Bala Gindiri da Alhaji Abdullahi Gayako.
Wanda yake zaune a can jihar Kaduna, wanda shi ya sa shi a makarantar firamare ta barikin sojoji Dalet Barrack wanda take Kawo. A 1988 inda ya samu shaidar kammala karatunsa na firamare. Daga nan ya wuce makarantar sakandare ta Sardauna Memorial College. Bayan ya kammala karatunsa na sakandare, daga nan ya wuce Kaduna Polytechnic, wanda ya sami ND a civil engineering. Bai tsaya a nan ba, ya wuce HND Agric Engineering, Soil and Water Science. Chairman, ya fara siyasarsa wanda ya fara da zama ɗan majalisar jiha mai wakiltar Ganjuwa ta Yamma. Shigarsa majalisar ke da wuya, shine yaro mafi karanci da aka zaɓe shi a speaker a wannan jiha tamu ta Bauchi, wanda hakan ya jawo ya kafa tarihi a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. A wannan yanki ya yi wa al'umma abin da ba a taɓa musu ba na alkhairi a siyasance, musamman kula da marayu da gajiyayyu da ma wanda suke neman tallafin rayuwa. Woman leader, a 2015 an sake zaɓarsa a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ganjuwa Darazau, wanda isassa ke da wuya majalisar aka zaɓe shi kwamitin da ke kula da harkokin 'yan sanda, wanda hakan ya sama wa da matasa sama da 200 aikin ɗan sanda. Daga baya ya zama shugaban kwamitin harkokin kasuwanci da masana'antu masu zaman kansu. Mai girma ciyaman, wannan mutum ya wakilci jama'arsa na tsawon shekaru cikin girmamawa da aminci da mutuntawa. Wannan ya sa a 2019 aka zaɓe shi a matsayin sanata mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya, wanda a majalisar dattawan aka zaɓe shi a shugaban kwamitin da ke kula da harkokin 'yan sanda. Ya sama matasa aikin ɗan sanda sama da mutum 150 a shekarar farko. Woman leader, yanzu haka sanata yana shirye-shiryen samawa matasa aikin ɗan sanda sama da mutum 250 a wannan shekara da muke ciki. Ya gina makarantar sakandare ta horar da 'yan sanda Lokacin yana ɗan majalisar tarayya da kuma ya zama sanata, sai amfani da wannan damar ya mai da ita Police College a nan Kafin Madaki, wadda babu irinta, kuma reshe ce ta makarantar 'yan sanda da take Wudil a can jihar Kano. Ciyaman, duk wannan abin da mai girma distinguished sanata ya yi ne don a samar da tsaro a wannan jiha tamu ta Bauchi da ma arewacin Najeriya baki ɗaya.
To alhamdulillah, idan ku har aka samu irin wannan mutumin, to ai laya ta yi kyan rufi, ba kuma a buƙatar wani abu.
A'a, shikenan, sai mutum ya ji daɗin tallansa. Ai irin wannan ya kamata a yi talla.
To shi wannan mutumin waye shi?
Gashi basaraki, gashi ɗan siyasa, gashi matashi mai kishin matasa, mai kishin al'ummar jihar Bauchi da ma Bauchin baki ɗaya. Gashi mai taimakon al'umma, mai taimakawa masu rauni da ma wanda ba masu raunin ba. Gashi da imani da tausayi. Duk nan in na faɗe shi kowa ya san sa, ba ɓoye ba ne, shi ne mai girma distinguished senator Halliru Dauda Jika.
Wonderful.